Shari'a a buɗe take, kuma kamar yadda wasu suke faɗa, shari'a mace ce mai ciki. Yanzu alhamdulillah ana yin scanning tun kafin matarka ta yawo, zaka kai ta asibiti, za ta gaya ma cewa likita zai gaya ma cewa muna ganin Allah da Gawuna yayi nasara, duba da ƙararrakin da muka kai guda uku.
Me kuka gano? Me kuka gano?
Ina kalubalanta gwamnatin jihar Kano a cikin kwana 100 nan babu aiki guda ɗaya da ta fara kuma ta ƙarasa shi wanda za a ce ita ta ƙirƙire shi. Aikin da suke takamar sun yi kwaskwarima ce. Malam Daurawa, ka ba mu mamaki, kana matsayin malami, a yau muke jin labari kana magana wai za a zo a kiɗan ƙwarya da abubuwa a kan kuɗi naira wajen miliyan sama da miliyan 20 da wani abu. Wannan abun kunya ne a jihar Kano.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da za mu gaya wa al'ummar jihar Kano abu ne wanda a baya muka saba faɗa. Ita siyasa, ko in ce demokuraɗiyya, an ƙirƙire ta ne don a taimaki al'umma. Kowa ya riga ya san cewa lokacin da muke kan mulki, musamman ni daga ɓangare na ƙarƙashin ofis ɗina, tun da aka kafa Kano aka dawo demokuraɗiyya, ba a taɓa samun gwamnan da yawa jihar Kano ayyuka na raya ƙasa wanda ake kira infrastructure kamar gwamna na Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. Za a yarda da ni duba da shi ne kaɗai mutumin da ya ɗora aiki na tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau, ya ɗora aiki na tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda kamar yadda nake faɗa a kullum, a ƙarƙashin ofis ɗina kaɗai mai girma gwamna ya yi ayyuka sama da 3,600, wanda ofis ɗina yana ɗaya daga cikin ofis na 20 a faɗin jihar Kano. Tituna da gadojin sama da kuma abubuwa da muka yi a local government ɗin da ba na cikin birni ba, ba za su irgu ba. Daman mu mun riga mun san ba a adawa da gwamnatin ma ɓangaren aiki.
Amma yanzu magana ake ta wannan sabuwar gwamnati ta yi kwana 100, kuma suna cewa sun shafe tarihin tsohon gwamna Ganduje a jihar Kano a ɓangaren aiki.
To alhamdulillah, dukkaninmu mutanen Kano masu ilimi ne, masu hankali. In ka ɗauka abin a mataki na hankali, bayan da za a yi mutum ya aiki na shekara 8 da kuma wanda ya aiki na kwana 100, wata 3, wani ya zo yana gaya ma cewa wai wanda ya aiki na kwana 100 wai ya fi wanda ya shekara 8 yana aiki. Ina mai tabbatarwa duk wanda ka je kana gaya wannan magana zai ɗauke ka a matsayin wanda baka san me kake ba. Kuma shi aiki da kake gani a zahiri yake. In ka ce ka yi aiki, za ka fito ka gaya mutane cewa ga aikin da ka ƙirƙira kuma ka kammala shi. Ina ƙalubalanta gwamnatin jihar Kano a cikin kwana 100 nan babu aiki guda ɗaya da ta fara kuma ta ƙarasa shi wanda za a ce ita ta ƙirƙire shi. Aikin da suke takamar sun yi kwaskwarima ce. Asibiti ne na Hasiya Bayero da suke magana cewa sun gyara shi. Asibitin Asiya Bayero
Sun kuma canza shataletalen gidan gwamnati.
To wannan kuma ya ci baya ne. Dukkanin wanda ke shigowa Kano ya san wannan runabout ɗin da muka yi, muka ɗauko wata Hajiya Falmata da take marubuciya ce ta zana mana wannan guri, muka yi wannan abin na wanda a faɗin Afirka ma ana takama da wannan runabout ɗin, domin a ƙasashen duniya da aka ci gaba ana ganin irin wannan, suka zo suka rushe. To da haka in abin kunya ne ma a gwamnati a iya cewa gwamnati ta yi wannan aikin. Ba don komai ba saboda mai girma shugaban ƙasa ya ba da kuɗi masu yawa, sai muka samu labarin gwamnatin nan tana magana za ta ɗauki ɗaliban jihar Kano guda 7,000 ta biya musu kuɗi a jami'ar Bayero. Abin ya ba mu mamaki. Jami'ar Bayero nan jami'ar mu ce, mu ma nan muka yi, mu ma 'yan nan ne. Mu mun riga mun san cewa a jihar Kano babu ɗalibai 'yan asalin jihar Kano wanda ba su biya kuɗin makaranta ba mutum 7,000 a jami'ar Bayero gaba ɗaya. In akwai, a fito a gaya mana. Sannan kuma gwamnati ta ce ta biya ɗalibai wannan kuɗin, wace hanya ta bi gurin biya wa ɗalibai wannan kuɗin? A zo a gaya mana ɗalibin da gwamnatin jihar Kano ta biya kuɗi a cikin wannan 7,000 ɗin.
Amma an je sun rage kaso 50 na kuɗaɗen makarantar da take ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano.
Wannan abun kunya ne.
Nan ma ba za ku yaba musu ba?
Wannan abun kunya ne, wannan abun Allah wadai ne. Ba don ko ba, a cikin manufacturers ɗinsu, a cikin manufofin da injiniya Abba Kabiru Yusuf yake da shi a tsarinsa na Kwankwasiya, suna magana free education. Haka suke magana. Sai suka zo suka ce to ba za su iya wannan free education ɗin ba, su mai da shi 50%. Kaga wannan abun kunya ne.
Ai so mun taɓa ne.
In kun san ba za ku iya ba, ai bai kamata ku rubuta shi a cikin manufacturers ɗinku ba. In a ƙasashen da suka ci gaba ne a duniya, wannan abin kaɗai ya isa ya sa Abba ya stepping down. A ƙasar da aka ci gaba a duniya Ai ba maganar so mun taɓa.
Ai so mun taɓa ne wai.
In ka san da haka, akwai abin da ake ce blueprint. Kafin ka fito ka ce zaka gaya wa mutane tsarin ka, sai ka tsaya ka ga meye blueprint ɗinka, meye abin da zaka iya. Bai kamata ka fito ka gaya mutanen jihar Kano, musamman ɗalibai, ka yaudare su zaka ba su free education ba, sannan kuma ka zo ka ce ka musu discount na 50%. Wannan abun kunya ne. Sannan abin da yake bani mamaki, Malam Daurawa, ka ba mu mamaki, kana matsayin malami, a yau muke jin labari kana magana wai za a zo a kiɗan ƙwarya da abubuwa a kan kuɗi naira wajen miliyan sama da miliyan 20 da wani abu. Wannan abun kunya ne a jihar Kano. Ka fito kana matsayin malami ka ce duk ƙaramar hukumar jihar Kano za a ɗau naira 500,000 kowace, za a zo a haɗa mutane. Shin ka Wannan Malam Daura, yanzu ka tabbatar kenan ka halatta ma magana kiɗan ƙwaryar nan kenan.
Wai domin domin ƙara danƙon ƙauna tsakanin al'umma saboda a daina a yin abubuwan da ba su kamata ba, a samar da nishaɗi tsakanin al'umma.
Wannan abun kunya ne wallahi a jihar Kano ku dinga fitowa kuna malamai kuna faɗa irin wannan. Shi kansa auren zawara wannan a wannan lokacin mu mun kalubalanta mun gwamnati ba daidai ba ne ba. Shi ba mu ce haramun ba ne ba, amma mun faɗa a halin da ake ciki a yanzu ba haka ya kamata a yi ba.
Haramun ne ko kuwa? To me ya kamata a yi?
Abin da ya kamata a yi, shi aure wani abu ne wanda dukkaninmu musulmi muke ɗaukar shi a matsayin wani abu personal wanda yake da muhimmanci a rayuwar mutum. Bayan da za a yi mutum ka ɗauke shi za ka yi aure tsakanin mace da namiji ka yi terere. Mu wanda muka san kuna magana auren zawara a baya, wayanda ba su da mutunci ake ɗauka ake irin wannan auren. Da duk wani mai mutunci ba zai yadda ma. Yanzu abin da muke samun labari, mata sama da mutum 700 sun cike wannan fam ɗin, amma maza ko 80 ba su cike wannan fam ɗin ba. So babu wanda zai yadda ma ya je a haɗa shi da wannan abin a terere da shi, a ce an zo an yi aure ga wasu sharaɗuka, in ka saki mata sai kai kaza, sai kai kaza, sai kai kaza. Ba haka ya kamata a yi ba a wannan yanayin da ake ciki.
Ai da
Kwara ku ɗau wannan miliyan 850 ɗin ku je ku ba waɗannan za ku yi auren, ku ba su jari. In suka inganta kasuwancinsu da kansu za su je su yi aure personal a gefe, su je su yi auren su ba tare da kowa ya sani ba.
Ai dama sun tanadi jari da za a ba wa matan da za a aura.
In ba haka ba so ake a ce za a haifi yaran da za a dinga nuna su, waye zai da haifi yaran da za a dinga nuna su ana wannan ɗan gidan auren zawara ne? Kaga wannan abubuwan ina mai tabbatar ma cewa abun kunya ne.
Akwai jari da suka tanadar musu ai, sannan kuma dama nema aka ce a ɓoye sannan kuma a bayyana ɗaurin aure da sauransu.
A to yanzu bayyana suke, kana ji Malam Daura yana cewa da su za su haɗu su je su taka langu da shi da su da sauran ragowar, tunda shine shugaba. Wannan ai ba abu ne wanda zaka ce wai an ɓoye ba.
To yanzu haka dai jin ku shiru da aka yi, wasu na ganin cewar tabbatar cewar an muku ritaya jihar Kano ta tabbata kenan, kai ma an fara gano kamar kana shanshana jam'iyyar NNPP musamman a nan jihar Kano mai
Terere fa. Ba gaskiya ba ne ba. Mu 'yan siyasa ne wanda muke nazartar kuma mun yi aiki da mai girma gwamna mun gama lafiya. Al'ummar jihar Kano ne suka fito suka yi zaɓe. To haka ya kamata ka ba wa mutane dama su girbi abin da suka shuka.
To yanzu ina makomar ɗan takarar ku, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna?
To ai muna so mu tabbatar da mutane ita shari'a a buɗe take.
Yana nan tafan ko kun haƙura kun bar shi a inda ya tsaya?
Kuma kamar yadda wasu suke faɗa, shari'a mace ce mai ciki, yanzu alhamdulillah ana yin scanning tun kafin matarka ta yawo, zaka kai ta asibiti za ta gaya ma cewa likita zai gaya ma cewa muna ganin Allah da Gawuna yayi nasara duba da ƙararrakin da muka kai guda uku.
Me kuka gano? Me kuka gano?
Na farko ƙarar da muka kai shine mun kai ƙara akan cewa Abba Kabir Yusuf ba a tura sunan shi a cikin sunayen da aka tura wa INEC a jam'iyyar NNPP ba kwana 30 kafin zaɓe, kamar da dokar Electoral Act ta tabbatar. Wannan abin da muka same shi, mun same shi ne a hannun INEC. In mun yi ƙarya, ba mu muka yi ƙarya, mu jam'iyyar APC, INEC ta ba mu takarda cewa muka gani 001 a Gwale ba sunan Abba ba ne ba. Shine da awon mu ta farko. Da awon mu ta biyu, akwai ƙuri'u da aka yi a doka Electoral Act sashi na 52 da sashi na 64 da ya magana. Ya yi magana cewa ita ƙuri'a aka dangwala ta a doka, sai wanda yake kula da wannan ƙuri'ar ya yi signing a bayanta, sannan ya yi stamp, an sata a box cikin akwati, sannan ta zama zaɓe. Mun zo mun duba mun ga wannan ƙuri'un babu stamping a jikinsu, haka wannan ƙuri'un is invalid. Kuma muna mai ƙara tabbatarwa, abu na uku da muke ƙara nema akai shine ran da aka yi zaɓe, ƙuri'un da Abba Kabiru Yusuf aka ce ya ba Gawuna ƙuri'u ne 130,000 da wani abu. Ƙuri'un da aka soke, guraren da aka soke ƙuri'u ne 280,000 da wani abu. Da haka wannan ƙuri'un Abba ya kamata a declaring ɗin zaɓen a matsayin inconclusive. Hakan ta tabbata a local government guda 14 a jihar Kano an yi inconclusive. Haka baturen zaɓe ya zalunce mu, kamata ya rubuta zaɓen na a matsayin inconclusive saboda wancan ƙuri'un guda 280 da wani abu da aka soke.
Amma fa dama wasu sun ce da can kun san ba za ku ci zaɓen nan ba, shi yasa kuka so a tafi inconclusive ku yi musu kamar yadda kuka musu a shekarar 2019.
In aka sa su Eh to wannan wani abu ne, magana ka ce, ban san inda ka jiyo ta ba. Mu dai abin da muka sani shine magana muke ta zaɓe. In an zo an yi zaɓe so dubu a jihar Kano, al'ummar jihar Kano mu za su zaɓa. Gawuna suke so.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, muna wa al'ummar jihar Kano fatan alkhairi, kuma har yanzu ba a sa lokacin hukunci ba. Amma ina mai tabbatar wa al'ummar jihar Kano su sha kurumin su. Insha Allah kwacen da aka yi mana, al'ummar jihar Kano a cikin kwana 100 sun ɗanɗana kuɗar su, sun ga abin da aka yi musu. Da haka ina mai tabbatar wa al'ummar jihar Kano in an zo kotu za ta dawo mana da haƙƙin mu domin mu ci gaba da taimakawa al'umma kamar yadda muka saba insha Allah.